Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsaloli a gidanku, matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Insha Allah wannan bidiyon za mu yi magana akan ka'amari ga mata ko wanda koyaushe suke so jikinsu ya ƙamshi. Na san mata suna da ɗabi'ar idan sun gama girki, wasu mazan su ba sa dawowa sai da daddare daga wajen aiki. So akwai ɗabi'a in sun gama girki za su yi wanka, yanda za su zo kamar mazajen su zo sun yi wanka, sun yi kwalliya, sun ci ado. So idan kina so ki sa jikinki yana ƙamshi, mun san akwai wani abu da yake faruwa idan misali na saba shafa abu a jikina, so in dai ya shiga jikina, tunda jikin mutum akwai ƙofofin gashi ko ina. So idan ya saba, misali idan ya saba wanka da wani sabulu mai ƙamshi, kuma misali kan yi wankan nan zai shafe jikin shi da wannan sabulun, to zai zama da in yayi gumi yana wannan ƙamshin abun. In yayi gumi yana ƙamshin wannan sabulun. Ko mai ne, tunda dama da sanyi ana so kafin da sanyi mutum kafin ya shiga wanka ya mulke jikin shi da mai. Idan ya mulke jikin shi da mai, so sai daga baya kuma sai ya so shi yasa muka ce to bara mu kawo wannan, wanda misali ba koyaushe kike da sabulu ba ko kuma kina so ki wani ƙamshi na daban, za ki yi amfani da wannan. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muke magana akan wannan, idan kina so za ki samu ɓawon lemon tsami. Idan kika samu lemon tsami kika ɓare shi, to sai ki ɓawon shi da kika tattara sai ki tafasa shi. Kika tafasa shi, to wannan ruwan da kika tafasa ɓawon lemon tsami, sai a ruwan wankan ki sai ki zuba kamar kofi ɗaya ko biyu haka, sai ki zuba a ciki. Kika zuba a ciki, so in za ki shiga wanka sai ki wanka da wannan ruwan, ki wanke jikinki sosai da shi. In kika wanke jikinki sosai da shi, so za ki dawo kina ƙamshi mai daɗi a jikinki. Za ki dawo kina ƙamshi mai daɗi a jikinki. To hakan ya sa muka ce to bara mu kawo wannan, ku gani, ku sani, kuma ku san yadda za ku iya amfani da wannan haɗin a gida ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, so muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na.